A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Abu Liman ko a canja Masallaci.
masallaci. Na'am.
Idan mai sauraro da bibiyan bai manta ba, muna nan akan wato abun da Soja Boy ya yi, wanda malam yake mana bayani, kuma muka yi alkawarin za mu riƙa bin sa gaba bayan gaba. To a yanzu mun saurari gaba ta farko, a inda za mu je zuwa ga kan gaba ta biyu. Ina ganin malam sai mun sake yin amfani da ainihin bidiyon nashi abin da ya faɗa. Bari in ɗan mai da shi baya kaɗan don a jiyo.
What I will finally close up with shine zan ba da shawara da kyau ba ne naka ne mai kyau. Tun daga nan gurin za a fara samun matsala. Babu inda aka ce maka in kun kwanta a kabari sai an tambaye ka mutum nawa ka musuluntar. Babu inda cikin aya ko hadisi aka ce ya zama wajibi ka musuluntar da mutane. Idan ka ga wanda yake son shiga, ka kara mai ra'ayi ya shiga. In ka je ka ballo ta rigiman, ka je ka samu wani yana zaune na addinin sa, ka ce mai addinin sa ba mai kyau ba ne, ya ɗauko adda ko ya ɗauko bindiga ya harbe ka.
Kawai.
Ya kira ka, ya kawo ka, ya gayyace ka, ya ce ma yana so. Me yasa kuke da iya yi ne? Kun ga Larabawa suna bin garuruwa suna cewa sai sun musuluntar da mutane. Me yasa ba za ku yi amfani da time ɗin ku ba ku nemi
To akaramakallahu, a nan abin da yake magana cewa to wai idan ka je, saboda mutane a yanzu ana cikin wani lokaci na fushi. Wai idan ka je ka ce wani abu ka nemi fitina, in ya ɗauko adda ya sare ka, wannan akaramakallahu ni a ganina kamar wani ƙoƙarin haddasa fitina ne tsakanin musulmai da kiristoci, domin lokacin da kake ba wa wani damar yo da ma aka yi da abu na wai giwa ta sha ruwa balle ta yi azumi. Ya tabbata a guraren da duk kiristoci suke da yawa a ƙasar nan, a nan aka fi samun fitina. To kuma sai yanzu gashi shi yana cewa in ya harbe ka ko ya ɗauko adda, kawai daga ce masa A musulunci addini ne talla, ai ba kowa za a je a samu a ce masa kai addininka kawai da ka je za ka mutum talla, kai addininka da kake yi ba addini ba ne mai kyau, addinin musulunci ne mai kyau.
Kawai daga cewa shiga musulunci.
Haka ake yi? Ai ba haka ake ba. To akramakallahu dai mun saurara, kuma malam ya ji, kuma masu sauraro ma sun ji. Saboda haka malam zai ce mana akan wannan. Assalamu alaikum.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Gabata malam, a faifan da ya gabata na kawo ayoyin Alkur'ani guda uku wanda Allah madaukakin sarki ya umarni a yi da'awa. Na karanto hadisai guda biyu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi da'awa. To zan so in karo hadisi ɗaya da shi ma su zama uku. Hadisi daga Sayyidina Aba Huraira radiyallahu ta'ala anhu, a cikin Sahihi Muslim, Kitabul Ilm, hadisi na 2674. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man da'a ila huda kana lahu min al-ujri mithla ujura man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kirawo wani ya zuwa musulunci, to yana da ladar wa'annan wa'anda ya kirawo su zuwa ga musuluncin suka shiga musulunci, misalin ladansu, kuma ba tare da an tauye wasu wa'ancan wa'anda suka yi musuluncin ladansu ba.
Na'am.
Malam, wannan sai an yi ƙarin bayani don kowa ya gane girma da kima da daraja da matsayi na su Malam Haruna da Malam Haruna Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka.
Adam
Gabata malam, na san zai yi wahala a ce cikin da'awa nan da suke yi aƙalla ba su shigar da sama da mutum 20 musulunci ba.
100 za ka ce, 500 ma kai.
To gabata malam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a sanar da su Baban Chinedu, Malam Haruna Baban
Wallahi ina tunanin in numbers sun musuluntar da sama da mutum 1000 mutanen nan.
To gafata malam, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna da ladan waɗannan mutanen dubun na ayyukan alkhairi da suke yi ko za su yi nan gaba, suna da misalin ladansu. Sannan kuma su mutanen nan dubu da su shigo musulunci, da aikin da za su yi ba za a tauye masu komai ba, ba a rage masu nasu ba, a cikin nasu za a ɗiba a ba su abinci ne ba, a'a, a taskar Allah.
Masha Allah.
To gafata malam, yanzu wannan wani ya zo ya ce ka bar wannan wai ka je ka nemi arziki, to menene arzikin?
Ka san gabar ta malam, mafi yawanci tunanin musulmi wanda ya karatun addini da tunanin wanda ba musulmi ba da kuma wanda bai karatun addini ba ya sha daban. Wani abin da yake ɗauka an halicci ɗan adam ne dan ya zo duniya ya ci tuwo, ya sha fura, ya sha koko, A'a, ya ji daɗin duniya, ya hau mota, ya auri mata, ya shi kenan.
Ya yi abin da ransa yake so. Shi ne, ai duk wani jin daɗi aka
An halicce ka ne dan haka, don ko shi ma ka kula da maganarsa, shi in ka kula da maganarsa, shi ma ya zata dan haka Allah ya halicci ɗan adam.
yana cikin jin daɗi.
Allah ya halicci ɗan adam ne dan ya zo duniya ya more, ya tara kuɗi, ya yi abin da yake so kawai, dan haka Allah ya halicce shi.
Ya yi abin da yake so. Kawai.
Gabar ta malam, ba soja bai ba dan haka Allah ya halitta ba. Allah ya halicce mu ne dan mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga ko wanda aka halicce shi dan yayi bauta, to ba neman za a nemi abin da za a ci a sha a rayu ne dan a samu damar bautawa Allah din. Ainihin abin da muhimmanci shine bautar Allah din, dan ita aka yi ka.
Ma'ana dai cin abincin da sha duka kana yi ne don jikinka ya samu ƙarfin da zaka bautata Allah.
Dan ka samu dama ka iya bautawa Allah. To wanda tunda dan bautar aka yi ka, to duk wanda ya fahimci haka, to ba zai ɗauka cewar dan wasu mutane sun sadaukar da rayuwarsu domin yin da'awa ya ɗauka cewa waɗannan mutanen ma kaman ba su sama me suke yi ba. Akar makallahu. To jibi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masu da'awa za su samu. Wannan kenan. Sai maganar da ka shigo da ita na cewar ya ce ko da ka je ka ce wa mutum ya shigo addinin ka ya ɗauki bindiga a harbe ko kaza. Wannan babu shakka haɗin husuma ne. Sannan kuma na san zai yi wahala soja bai sani ba. Su kiristoci suna zuwa duk garuruwanmu na musulmi suna yin da'awarsu, kuma babu wanda ya ce musu uffan. Suna zuwa su Samailan nan da ke kusa da mu, irin su wajen Rogon nan, haka nan ga wasu nan wanda Hausawa ne da amai da su kiristoci. Har nan cikin birnin Kano nan na sha ina tafiya, Kirista ya miƙo min wata takarda da take tallata addininsa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu soja boy bai ga gangancin waɗannan ba, su wannan ba laifi suka yi ba, su sun yi daidai, su suna da 'yancin yin wannan.
Wato malam, akwai wata kalma da ake faɗarta a Hausance.
Sai mu ne ba mu da wannan.
Akan ce mushan ɓadda musulmi. Ma'anar wannan kalmar, akwai 'yan missionaries waɗanda da suke shiga lungu da saƙo, har yanzu kuma suna yi wurin isar da da'awar Kiristanci.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
To wannan shine Bahaushe ya ɗauka yake cewa mushan ɓadda musulmai.
Haka ne.
To shi bai Saboda da'awar da suke yi.
Saboda da'awar da suke. To yanzu wannan su kaga da ba su
Hatta a cikin mota ka hau za ka tafi zuwa Lagos, sai ka ga wani ya tashi fasto yana wa'azi.
Ka san haka ne. To gafata malam, ƙara kunna mana abin nan mu ƙara saurare. Saboda haka dai ya gane yin da'awa Kiristoci suna yi, musulmi suna yi, kuma ba daidai ba ne ka ba musulmi shawara su su daina yi.
Shikenan. Mu je ga gaba ta gaba kenan.
Wannan zalunci ne. Mu je gafata malam.
Sannan haɗin faɗan da yake ƙoƙarin yi.
Mu je gafata malam.
Arziki ne. Addinin musulunci cewa aka yi gashi, in ka karɓa ka karɓa, in ka yi imani kai, in ka mutu kai zaka ga abin da ka yi imani da shi. Me ne na tafiya tsokana? Me na tafiya neman rigima?
Tsokana.
Me na shiga cikin ƙauye ka samu mutanen da suke kiristoci ne, ka ce musu addinin su ba mai kyau ba ne, kai naka ne mai kyau, haka kawai saboda neman fitina?
To su ba sa yi.
Haka kawai saboda neman fitina?
Yan saboda Allah su ba sa zuwa su ce ni mu namu addinin ba daidai ba ne.
To ma aka rama kallahu su haka suke zuwa.
Kuma sannan yanzu kawai sa suke su je su samu mutane su ce addinin kowa mai kyau ba ne, namu ne mai kyau. Ka ji tsoron Allah.
Allah ba haka suke.
Wannan ka shiga haƙƙin su, ko ka nemi afuwar su, ko kuma wallahi Allah sai ya saka musu. Ba haka suke yi ba. Kuma da'awa babu shakka za a ci gaba yin da da'awa duk wanda zai yi, ko da yake ma kuma mun ce za a ci gaba ko mun ce ma da'awa dama can ana yi, kuma za a ci gaba da yi a karamar Allah, sai dai abin da ya gaba. Ƙara kunna mana gaba gaba ta malam.
Wanda zuciyar mutum ta raja a kai already, ka zo ka ce ba daidai ba ne, naka ne daidai, ina ruwanka? Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ya bar waɗanda ba musulmai ba ne, so kake ka ce bai iya koyar da addinin ba ne shi?
Dakata.
Kai ne zaka zo sai ka musulunta?
Dakata nan malam. Gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya akwai wanda ba musulmi ba, amma ya yi iya abin da zai iya yi, wasu sun shigo musulunci. Kuma bayan ya tafi sahabbai sun dora akan abin da ya yi, sun ta ƙoƙari sun shigo da mutane da yawa musulunci, amma su ma suka tafi ba a daina yin kafirci ba. Kamar haka su Malam Haruna da shi da wato Malam Adamu Ashaka, ba wai da wanda suke yin da'awa ba suna yin da'awa ba ne wajen dole sai an daina kafirci.
Suke akan
A'a, aiki ne Allah ne ya ce su yi kuma suke yi. Wannan kuma baya nufin wai sun ce dole sai an daina kafirci. A'a, in sun tallata, wanda ya ga abin ya ba shi sha'awa to ya shiga, wanda bai ga dama ba ya bar su da kayansu. Wannan shine, ba kayan faɗa ba ne. Gaba ta malam, kunna mace.
Baka cika salloli biyar amma kana son wani ya dawo addinin musulunci.
Waye wannan?
Wannan wani irin eye service ne?
Waye wannan? A
Ka cika sallolin da kake yi guda biyar a rini, ka cika su? Tsakanin ka da Allah, tun daga January har zuwa Disamba baka taba misa sallah ba?
Bashi malam, bashi malam, bashi.
Tsakanin ka da Allah baka taba yin zina ba? Tsakanin ka da Allah baka sha giya ba? Tsakanin ka da Allah ba masu bin ka bashi da a zuciyanka ka san baka da niyan biya saboda zalunci, amma kai ne kake kira a ku zo musulunci, ku zo musulunci. Ka fara kiyaye dokar da musulunci ta baka mana. Ka fara kiyaye dokar da musulunci ta baka. To ka ce mutum ya shigo musulunci, ya zo ya same ka kuna gay.
A ƙarya kake.
Kuma ka ce gay babban kaba'ira ne. Ya zo ya samu kana maɗigo, ko in ce kuna maɗigo. Ko ya samu kuna zina.
Dan kashe daga nan malam. Gafata malam, ni abin da nake gani wannan kamar suwa yake wannan tambayar? Su masu da'awar? Masu da'awar ne ba sa cika sallah? Masu da'awar ne ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza? Masu da'awar ne su shan giya? Babu shakka wannan idan su kake zargi da haka.
Wai malamai suka ce za sa almar'u sa'a zununu.
Wannan shi kaga zaton da yake yi, wataƙila shi baya cika sallolin, sai yake jin su ma haka ne. Allah ya kiyaye. Da ikon Allah, da ikon Allah ba zai taɓa yiwuwa su Malam Adamu Ashaka su tsallake sallah ba su yi ta ba. Kuma da ikon Allah hankali ba zai karɓa ba.
Hankali ba zai ɗauka ba.
Da ikon Allah su Malam Adamu Ashaka ba sa shan giya. Allah ya kiyaye. Saboda ka soja bai duk wannan kalubalanta da kai, wallahi idan kana zargin su da wannan, ka ɗauki alhakin su, Allah zai saka musu. Ba haka ba ne ba. Saboda haka mutane ne na gari, mutane ne sai da suka gama jin musulunci ya ratsa su, suka ji musulunci ya yi daɗi, sannan suka yi ƙoƙari, suke ƙoƙarin su shigo da wasu a ciki. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma a musulunci ba a luwaɗi, ba a maɗigo, ba a shan giya, dukka haramun ne. In ka ga wani yana yi, to shi ya ƙetare dokokin musulunci. Saboda haka duk wanda ya shigo musulunci zai tarar da a cikin musulunci ba a yin wannan abun. Wannan ba gaskiya ba ne ba soja ba. In kai kana aikata wannan laifukan, to ka daina kallon kowane musulmi yana aikata shi. Musulmin da yake aikata wannan, to musulmi ne wanda ya tsallake musulunci ya tafi nasa harkar, ba musulunci ba ne ba. Gafata malam, ƙara kunna mana.
Malam, kafin na kunna akwai wani abu da nake so in ce.
Na'am.
Yanzu kai a soja boy, idan kana kwance kana bacci ba kai sallar la'asar ba, misali in kana yin sallolin, sai wani ba maguze ya zo da tulun giyarsa a hannu, sai ya ce maka, "Kai soja boy, tashi kai yar dunguran." Yanzu tulun giyar da maguzancinsa za ka kalla ko tashi kai sallar za ka yi saboda tana da kyau?
Wato malam yana so ya ce ko da ma mai da'awar bai yi hakan ba, to yin da'awar sai ya zama laifi.
Sai ya zama laifi. Shi dai ainihin yin da'awar dai abu ne ba laifi ba.
Da'awar ita dai ba laifi Abu ne ba magana abu ne wanda daga sallah Daga sallah sai akramakallahu.
To kuma menene sai ka kalato wani laifi ka ce wai suna yi?
Shine fa abin da Allah ya kawo annabawa su yi a duniya. Gaba ta malam, kunna mana mace gaba.
Ko ya zo ya samu kana zalunci, kana cin amana dukiyar mutane masu aiki ƙarƙashin ka, ka biyan albashi, ko kuma a'a wani ya baka ce ka biya, ko kuma duk inda aka biyo wani mai orora sai an ji karar kuɗin zalunci, kuma kai ne kake ce mai shigo addini. Haka zai shigo addini ya ga addini ya ci gaba da zama. Missing na priority ko da yaushe. Gurin addini ne missing priority ake, ana misplacing nashi. Gurin harkar zamantakewa na rayuwa ne ana misplacing. Why?
Ƙarya yake.
Why?
Malam, kashe mana nan ma.
Ka yi sallolinka.
Wannan ba gaskiya ba ne ba, akramakallahu. Musulunci a takarda yake, a rubuce yake. In ka karanta ka san yadda yake, ka kuma yadda kake, sannan ne ka zama musulmi.
Ka je gun malam.
Yawwa, idan kawai kana ikirarin kai musulmi ne, to ba ka yi musulunci daidai, to wannan ruwanka ne. Amma musulunci lalle yana nan yadda yake. Sannan kamar da ke cewa wai mu hatta a rayuwa ma, a zamantakewa ma muna yin yadda bai dace ba, wallahi tallahi ƙarya ne. Babu shakka mu al'umma arewacin Najeriya, duk wani wanda yake da hankali da nutsuwa ya san kaf a Najeriya babu wani sashi wanda ya fi mutane masu karamci, mutane masu kima, mutane wanda suka iya gudanar da rayuwa irin mutanen arewa. Wallahi wannan ba wanda zai karanci wannan sai wanda ya zauna zaman kudu zai iya gane cewa lallai rashin hankali na can kudancinmu. Amma dai mu nan arewa babu shakka muna da tarbiyya. Dan abin da bai gane ba a karmakan kaga wannan sana'ar tasa ta rawa, ta batsa da rungumar mata a waƙa, a karmakallahu, kaf al'ummar Hausa Fulani dukka ban taɓa jin wani ɗan Bahaushe wanda yake irin abin da yake yi ba. Wallahi ban taɓa sani ba wani ɗan Bahaushe wanda zai shiga kafar sadarwa ya zama shi sana'arsa rawa da mata yana runguma. Ban san wani ba wannan ba da shi.
Iyaye da 'yan uwa da duk su gani.
Sannan abin da yake ikirarin ƙoƙarin cewa ya danganta kansa da shi Hausa ko, to ya saɓawa al'adar Hausawa.
Wannan abin da yake, inda zai bi al'ada Hausawa sawu da kafa, to ba zai yi wannan sana'ar tasa ba. Dan a wurin Bahaushe mai yin wannan mutumin banza ne, mutum ne wanda Allah wadare da shi, mutum ne wanda ba za a yi sabga arziki da shi ba, mai yin irin sana'a irin taka, Soja Boy. To idan zaka zama cikakken Bahaushe, to ka daina wannan sana'ar. Saboda mu a ƙasa Hausa Fulani, babu shakka mutum ya biyo layi ma, a sanin da muka yi tun a da, ka biyo layi ka riƙe hannun mace kuna tafiya kaɗai, macen nan kai koma ta kace, wallahi a wurin malam Bahaushe ka saba wa al'adarsa. Bahaushe baya yin haka. Saboda ka kaɗan yanzu kai ga kaɗan Bahaushe, amma kana yin wannan, to kaga al'adar taka ma, harshen yaran naka da kake tutiya da shi, to shi ma ka saba masa, bai yarda da abin da kake yi ba. Saboda ka magana ta gaskiya, ka nemi sana'a.
Akarmakallahu, saboda yanayi na lokaci. A ƙarshe kafin mu karkare, da kai magana akan cewa ba wanda zai san cewa mutanen arewa mutane ne masu karamci sai wanda ya rayuwa ya je kudu. Wallahi malam, haka ne. A arewa ko ba a san ka ba, idan mota ta buge ka, ba za a baka ka ƙare a kan titi kamar ƙadangare ba.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Wallahi sai an suturta ka. Amma a kudu ne za ga mota ta buge mutum tun yana haɗe, wata ta bi ta kansa, wata ta bi ta kansa, sai an yi pieces ɗinsa har sai ya ƙare ana.
To kaga wannan saboda me?
Wayannan mutanen su ne suka san suka ci gaba da suka san mai suke.
Wannan mutanen su ne suka san abin da Gabata malam, barin ba da wani ɗan gajeren tarihi.
Na'am.
Akwai wata mata a nan Na'ibawa.
Na'am.
Mijinta Bayarabe ne, ita ma Bayarabiya ce, mijinta soja ne. To mijinta yana da wani ƙaton gida a Lagos.
Na'am.
Na san gidan, na zauna a cikin gidan tare da su.
Na'am.
To gafata malam, abin da zai baka mamaki, da mijin ya bar Kano ya koma Lagos da zama a wannan ƙaton gidan nasa, sai ta ce ita ba za ta bar Kano ba, ita tana nan. Shi yana Lagos, ita tana Kano. Sai dai bayan watanni ta je Lagos wurinsa, sannan ta dawo. To sai muna fira da ta tambaye ta ce, "Mama, me yasa ga mai gida ya dawo Lagos, ga ku da arziki a Lagos, amma ke kin je kin nace a Kano, dan ƙaramin gida ne da ku a Kano, amma kin ki dawowa ne inda kuke ga dukiya ga komai?" Ta ce min, "Malam, ba za ka gane ba. Mutanen arewa, mutanen Kano akwai karamci, akwai mutunci, akwai mutunta juna, akwai mutunta babban mutum." Ta ce idan na je kasuwa na dawo, yaran unguwa in suka hango an sauke ni a mota, da gudu za su dawo rugo, "Ga mama, ga mama." Ni ba uwarsu bace, ba yaransu bace, ba ƴar garinsu bace, sun sani ba addinin mu ɗaya ba. Za su karɓi kayana, sun san ba kuɗi zan biya su ba, su kai man har gida, "Mama, sannu da zuwa." Ya ce amma nan, ta ce amma nan shekaran jiya na zo garin nan, an ɗauke ni a mota za a kai ni wajen ƙawata mu gaisa, muka taka cakwali, cakwalin ya ɗan ɓata wani yaro. Ya ce, ta ce wallahi ya waigo ya gani da furfurata da komai, amma daƙuwa ya yi mun, daƙuwa ya yi mun. Ta ce wallahi a arewa ba za a yi haka ba. Gaba da malam, wa'annan su ne za a ce su ne mutanen kirki, mu ne mutanen banza. Babu shakka Allah ya isa mu mutanen arewa da wasu daga cikin mu suke ɗaukar duk wani abu mara kyau sai a yaɓo a yaɓa mana arewa. Malam, hatta talauci da ake cewa yana arewa, wallahi duk ƙarya ne. Wallahi ko talauci, wadata mun fi su. Tambayi ni dalili. Akramakallahu, a nan arewa ne zaka ga magidanci da mata biyu da 'ya'ya 15. Cikin 'ya'yan nan 15 ba mai neman ko sisi. Duk nauyin su yara ta a wuyan wannan mahaifi nasu, shi yake ciyar da su, shi yake komai, kuma a cikin wadata ta rayuwa ya biya musu kuɗin makaranta. Amma za ka je can a kuɗin, za ka ga 'yan gari ya waye, miji ya tafi faci bakin titi, matar ta tafi tallar robobi, 'ya'yan suna tallafiya wata ko dafaffiyar masara. Amma a haka in dare ya yi, garin kwaki za su jiƙa, wani lokacin ba su ga su sha. Wannan shine arziki? Gafata malam, a kuɗin nan madauki irin su Maltuwab Lagos, saukalan tumatir da ake ɗauka daga nan arewa, a karmakallahu, idan ka je za ka ga 'yan mata ne da matan aure. Mata aure ce za ka gani da takalmi iya gwiwa, tana shiga cikin cakwalin da ya kusa kama ta gwiwa, a lafta mata kwandon tumatir ta sauke don ta samu abin da za ta ci da ɗanta, ga goyo a bayanta. Wannan shine arzikin? A kudu ne za ka ga mata aure da 'yan mata ana kankara suna ɗauka a ka suna kaiwa saman bene don a gini su samu abin da za su ci. Wannan shine arzikin? Ka ratsa ƙananan hukumomin su ka gani inda za ka ga wato titi na tsakiyar ƙaramar hukuma ko na jiha, ka gan shi a lalace. Titina mun fi su kyawun shiga, mun fi su tunani mai kyau, mun fi su ilimi. Wallahi tallahi billahi al'azim mun fi su. Malam, shi mai ilimi in kana magana da shi ne kake gane wannan yana da ilimi. Amma kana magana da mutum ka ji kamar kana magana da ɗan giya, kuma a cikin hayyacinsa yake. Wannan shine mai ilimi?
Kuma kowa ya sani a ƙasar nan, wallahi in ba dan al'ummar Hausawa 'yan arewa ba, da Najeriya yau ba Najeriya ba ce ba. Mu ne muka iya gudanar da mulki.
Gaskiya ne.
Dan arewa ne zai karɓi mulkin Najeriya, kaga Najeriya tana tafiya normal, babu nuna ƙabilanci, ya ɗauki duk ƙasar ƙasarsa ce. To waɗannan mu ne za a kira wai mahaukata, ba san abin da muke yi ba, kowane abu sai a ɗauko a yaɓa mana. Wallahi ƙarya ne. Mu mutanen arewa mutane ne masu karamci, mutane ne masu ilimi, kuma mutane ne mu masu arziki. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai mun dawo kashi na uku.